Akwai ƙalubale na mutane, dole mu yi haƙuri na butulcewa wanda ka koyar. Ka koyar da mutum, ƙila ya ga ya fi ka iyawa, ko ya ga abin da ka son shi, ko ya ga abin da dole sai an yi. Wannan kuma duk suna tahowa ga harkokin ilimi na ko'ina. Amfanin su shine malami ya sa haƙuri gaba kuma ya sa karatu gaba. Cikakken sunana shine Aliyu Muhammad Ɗan Indo Abubakar Muhammadu Lafau, unguwar Malamai Banza. An haife ni a shekarar 1963. Na yi primary school garin Bunza, na ƙare 75. Na yi Nagarta College, na ƙare 80. Na yi Usman Dan Fodiyo, na ƙare 85. Na yi Jami'ar Bayero Kano, na yi digiri na biyu da na uku. Kuma ina aiki a Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo, sashen koyar da harsunan Najeriya a halin yanzu. Ƙalubale da na haɗu da shi ɗaya, an riga magabata sun gaya mana shi harka al'amari da ya shafi ilimi na kowane fanni. To akwai matsaloli da aka fuskanta cikinsu, musamman ɗan hasada da jiyewan tsakanin ɗalibai da malamai da ni. Wannan kuma ko'ina ana samun su, sai dai a yi ƙoƙari a taushe su, su zama labari. Wannan shine wajibi. Na biyu, akwai ƙalubale na mutane, dole mu yi haƙuri na butulcewa wanda ka koyar. Ka koyar da mutum, ƙila ya ga ya fi ka iyawa, ko ya ga abin da ka son shi, ko ya ga abin da dole sai an yi. Wannan kuma duk suna tahowa ga harkokin ilimi na ko'ina. Amfanin su shine malami ya sa haƙuri gaba kuma ya sa karatu gaba, ta yadda ba a girshin sa kuma babu inda za a taɓe shi ba a same shi ba. Abubuwan suna da yawa, amma babban abin da ya fi sosa min rai shine a koyar da mutum karatu a secondary, a koyar da shi NCE, a koyar da shi digiri, a koyar da shi masters, a koyar da shi PhD, duk ya ƙare, ya ƙare akan harshen Larabci ko harshen Hausa ko harshen Yarbanci. Sannan ya zo yin babbar takardarsa ta buzun shimfiɗa karatu, inaugural lecture, a ce dole sai da Turanci zai yi ta. To me amfani duk harshen da karanto? Duk albashin da aka bashi nan, me amfaninsa? Ta yaya za a bunƙasa harshen da aka har yanzu ba iya gabatar da muhimmin saƙo a cikinsa? Wannan shine ƙalubalen da ɓata min rai ƙwarai.